Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazi. Kar ki damu, ko ni ina son kasancewar su tare, cewar Aima. Da ni take magana, wallahi sai ta gane kuranta, muje kawai. Aima tana gama faɗa ta ja hannun Fatima suka nufi kicin. Warmers ɗin da ke kan dining table suka nufa. Shirya ma mazajen su abinci suka shiga yi. Aima ta ce, "Sis, ni fa abin da ke damuna ya Nur ne. Ko yanzu fargaba kai mishi abincin dare nake." Saboda mi? Fatima ta faɗa tana kallon ta. Fatima, ba zan ɓoye miki ba. Ya Nur fa bai accepting aure na ba, har yanzu Aira ce a gaban shi, ko gaishe da shi na yi baya amsa. Ɗazu baki ga yadda yake kamar bai san ni ba da ya ga Aira. Aima, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai karɓa kuma zai daina miki abin da yake miki. Dama yanzu sai kin yi haƙuri da shi, ni na san lokaci ɗaya ba zai manta da Aira ba. Haka ne Fatima, amma ni ma ya kamata yi min adalci tunda har kaddara ta haɗa mu, Allah ya hukunta zama a tsakaninmu. Fatima, ina son ya Nur, amma wannan dalilin da yake nuna min yana karya min zuciya, sai nake ganin kamar ban kai matsayin da zai so ni ba. Ta faɗa kamar za ta yi kuka, wani irin tausayinta ne ya kama shi. Aima, ki daina faɗin haka, kin kai matsayin da kowane ɗa namiji zai so ki, ba ma ya Nur ba. Ki bashi lokaci, na san insha Allah zai daina. Sannan ke ma ki dage da kyautata mishi, duk wani abu da kika san yana so ki riƙa yi mishi, ki kuma dage da addu'a, sannan ni ma zan taya ki da abin da zan iya, insha Allah zan taya ki da addu'a. Na gode sosai, kuma insha Allah zan ninka abin da nake mishi da ma wanda nake son yi mishi. Sai dai ina fargabar yi mishi wani abu. Ki daina fargaba ko tsoro, duk abin da kika san zaki yi mishi ya ji daɗi ki daure kawai ki yi mishi, shikenan insha Allah zan yi fiye da yadda kike tunani. Yauwa, hakan yayi, insha Allah ya Nur sai ya dawo kamar ƙaramin yaro a hannunki, sai yadda kika yi da shi a kan ƙaunar ki yadda kike so. Allah ya sa haka Fatima, amin. Yanzu ɗauki tiran mu je, dare na tafiya, zuwa gobe ma ƙarasa maganar, kin ji. Ɗaukar tiran Aima ta yi, juyawa suka yi suka bar kicin ɗin. Nure suka gani tsaye bayan su, ya zura hannuwan shi cikin aljihu shirt ɗin da ke jikin shi. La ya Nur, yaushe ka shigo? Fatima ta faɗa tana sakar mishi murmushi. Tun lokacin da kuka haɗa kai kuna gulmar mutane. Kallon juna suka yi da mamaki, kar dai a ce ya ji komai da suke tattauna. Ya Nur, wai kana nufin ka ji duk abin da muke faɗa? Ban ji ba, yanzu dai nake so ku faɗa min. Gulmarwa kuke a kicin? Wallahi ya Nur, ba gulma muke ba, tambaya ce ta yi na bata amsa. Ko ba haka ba Aima? Fatima ta faɗa tana ɗan bugo Aima da gwiwar hannu. Kasa ɗago ido Aima ta yi ta kalle shi. Ba gulma muke ba, tambayar ta na ta bani amsa. Ƙarya dai haramun ce, ya faɗa. Da gaske muke fa Aima, ni sai na dawo, Fatima ta faɗa tana nufar ƙofar fita. Harara Nure zai wurga mata yana faɗin, ke malam ko mai ba da amsa, zan kama ki ne. Ta gefen shi ta wuce. Fu tana faɗin, ya Nur, ba fa wata tambaya bace ta yi ba, akan Islamiyya ne, idan na kama ki za ki yi min bayani ko akan boko ne. Dariya Fatima ta yi tana barin area kitchen din. Tafiya ya fara yana nufar inda Aima take tsaye da tire. Gabanta ne ya dan faɗi ganin yana tunkaro ta. Yadda kanta ƙasa ta yi, gabanta ya ƙara so ya tsaya, binta ya shiga yi da wani kalar kallo mai wuyar fassarawa. Kallonta yake daga sama har ƙasa, jikinta ne ya dan fara rawa, duk ta bi ta takura da kallon da yake jifanta da shi. Kusan 10 minutes suka yi a haka. Gajiya ta yi, ga tiren hannunta na shirin faɗuwa, dan juyawa ta yi ta ɗora tiren kan dining table ɗin, ƙoƙarin barin wurin ta shiga yi, da sauri ya riko damtsan hannunta na dama. Juyo da ita yi gaban shi, zaro ido ta yi tana kallon shi, ɗaure mata fuska yayi haɗi da dalla mata harara. Da sauri ta dukar da kai ƙasa, gabanta na tsananin faɗuwa. Fatima kike faɗa ma bana son ki ko? Gabanta ne ya sake faɗuwa sosai, nan take jikinta ya haurawa, ashe dai ya ji me suke faɗa. Tambayar ki nake. Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Ni na ce miki bana son ki? Girgiza mishi kai ta sake yi. Magana nake son ki yi min, ba wai ki girgiza min kai ba. A'a, ta faɗa a hankali. Wani ne ya ce miki na ce bana son ki, ko wane ne ya ce miki ban yi accepting auren ki ba? Ka yi haƙuri, tambayar ki na yi. Wani ne ya faɗa miki haka? A'a, ta faɗa, ƙwalla na taruwa a idanunta. To me yasa kike faɗa ma Fatima haka? Na yi miki wani abu ne da yasa ke yanke min wannan hukunci? A'a, ta faɗa, hawayen da suka taru a idanuwanta na zubowa. Rintsa ido yayi yana cizon labban shi na ƙasa, a zuciyar shi yana faɗin ya Allah. Sassauta murya yayi cikin sigar lallashi ya ce, Aima, me ya kuma abun kuka? Na faɗa miki wata magana ne da ta ɓata miki ranki. Fashe mishi tai da wani sabon kukan, mamaki ne gaba ɗaya ya cika Nures, dan shi bai ga abun kuka a maganar da ya faɗa ba. Juyawa ta yi da gudu za ta bar kicin ɗin, da wani mugun sauri ya fusgo ta zuwa jikin shi, rungume ta yi sosai, ƙara ƙarfin kukan ta. Lallashin ta ya shiga yana ɗan bubbuga bayanta a hankali. Aima, please ki daina wannan kuka, kar wani ya shigo kicin ɗin yayi tunanin wani abin na yi miki. Na ce miki idan wani ne ya ce miki bana son ki, ba gaskiya ba ne, ni ban faɗa ba, ƙarya yake Min kowaye, ya faɗa yayin da yake raba jikinsu. Fuskar Aima sharkaftai da hawaye, ga wasu na zaryar fitowa. Girgiza kai kawai Nures ɗin yayi ganin yadda ta dage tana zubar da hawaye. Hannu yasa yana share mata hawayen da ke zuba. Na ce ki bar kukan nan please, me zaki yi da wannan tiran da na gani a hannunki? Ya faɗa yana nuna tiran da ta ajiye saman dining table. Cikin murya kuka ta ce mishi, kai zan kai Madina. Oke, nawa ne? Ya faɗa yana nuna kanshi. Ɗaga mishi kai ta alamar e. Tiran ya ɗauka da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma ya ja hannunta. Ficewa suka yi daga kicin ɗin. Bedroom ɗin shi ya nufa da ita. Suna shiga akan center table da ke ɗakin ya ajiye tiran. Ita kuma sofa ya nufa da ita, zaune da ita kan sofa, shi kuma ya zauna ƙasan kafet a gabanta, lankafe kafafuwan shi kamar mai ɗaukar karatu. Tagumi yayi yana kallon ta har time ɗin da ɗan sauran hawayen basu daina zubowa ba. Tashi yayi daga zaunen da yake, yayi kneeling a gabanta, hannuwan shi biyu ya sa ya shiga share mata hawayen da ke zuba daga idanta. Dan Allah ba dan ni ba, ki daina wannan kukan, kin ji? In dai ni ne abin da kike zargi ba gaskiya bane, ki daina ta da hankalinki a kaina, kin ji? Lallashinta sosai ya shiga yi har ta daina zubar da hawayen. Zamowa ta yi daga kan sofa ta faɗa jikin shi, hannu biyu ta sa ta zagaye bayan sosai ta yi hugging ɗin shi. Ajiyar zuciya ya sauke, ita ma sauke ajiyar zuciya ta shiga yi. Can ƙasa ƙasa ta fara magana, "Ya Nur, kai ne ka share ni, ko magana ne maka baka son amsa min, har gaishe da kai nayi ka ki amsawa, shi yasa na tunanin ko baka son aure na ne." Shi ma ya zagayo da hannun shi yayi ta bayan ta. Shiru yayi yana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa. "Na kawo maka kofi ka ce baka sha, bayan na san kana sha, saboda haka ma ne sa na kawo maka. Sorry Aima, a time ɗin na ƙoshi ne, ba wai saboda ke na ce na ƙoshi ba, kuma ni ban san time ɗin da kike gaishe ni ba har ban amsa miki ba. Ɗazu da ka shigo kicin na gaishe ka, amma kana can kana kallon Aira." Gaban shi ne ya ɗan faɗi jin abin da Aima ta ce. Duk a tunanin shi ɗazu babu wanda ya lura da shi daga Aima har Anti Juwairiya. Ba fa ita nake kallo ba, ta ya zan kalle ta bayan matar ya Shazim ce ita yanzu? Na yi tunanin kallon ta kake da har nake gaishe ka baka amsa ba. Ki yi haƙuri kin ji, ba ita nake kallo ba. Ban san kin gaishe ni ba, kuma ai ba haka ya kamata ki gaishe ni ba a matsayina na mijinki. A zuciyar shi yana jinjina ma kishin Aima, dan shi duk a zaman su bai taɓa ganin wani alama na wai ko tana son shi ba. Ya ɗauka duk wani abin da take mishi tana mishi ne a matsayin yayanta, ashe ba haka bane. Sai ji kunyata lokacin da ya faɗa mata yana son Aira. "To ya zan gaishe ka?" Aima ta faɗa tana ɗan shafa bayan shi da hannunta a hankali. "Okay, ba ma ki sani ba ko?" "Ban sani ba ya Nur, ya zan yi? Ni ba zan faɗa miki ba, ki gano da kanki, ni ban san yadda zan gano ba. Please ya Nur, ka faɗa min," ta faɗa tana ɗan shagwaba. Maƙe mata ka faɗa yayi. "Na ki ɗin ba na ji malamar ki na cewa za ku yi magana ba, sai ki tambaye ta. Wai ni ne za ku maida yaron da sai yadda kuka yi da shi ko?" Murmushi Aima ta saki, raba jikinsu ta yi tana faɗin, "Shikenan ya Nur, zan tambaye ta tunda ka fi son na tambaye ta sama da kai ka faɗa min. Ki bani abincin, yunwa nake ji," ya faɗa yana wani lumshe ido haɗi da shafar cikinsa. Tashi ta yi ta ɗauko tiran, dawowa ta yi kusa da shi ta zauna, serving ɗin shi ta yi. Matsawa ya jingina da jikin sofa yana kallon ta, a zuciyar shi yana tuna maganar Anti Juwairiya da ta ce Aima tana son shi. Yanzu kam ya tabbatar da haka tun da ya ji ta faɗa da bakinta cewa tana son shi ɗazu. Saman laps ɗin ta ya ɗaura plate ɗin da ta yi serving ɗin shi. Abincin ya ɗebo cikin spoon ta nufi bakin shi, babu musu kuwa ya amsa. A baki ta shiga bashi har ya kammala cin abincin, ta bashi ruwa. Fruit ɗin da ta kawo mishi ta ɗauka, amma sai ya dakatar da ita yana faɗin, "Na ƙoshi, idan ba so kike ciki na ya fashe ba." Dariya ta yi har sai da haƙoranta suka bayyana farare da su. Shagalaye da kallon kyakkyawan murmushin da ta sakar mishi. Hannu ta sa ta shafa fuskar shi tana faɗin, "Ta ya zan so cikinka ya fashe? Shikenan tun da ka ƙoshi," ta faɗa tana mai da bowl ɗin da ta zubo fruit ɗin ta ajiye. "Ke fa abinci ba za ki ci ba?" "Zan ci idan na koma," ta bashi amsa. Hararar ta yi, "To anan za ki ci," ya faɗa yana nufa tire ɗin. Ɗauko shi yayi wurin zaman shi ya koma ya zauna, serving ɗin ta yi da kanshi, shi ma ya shiga bata abincin a baki. Misalta farin cikin da Aima ta tsinci kanta a wannan lokaci bata lokaci ne. Godiya ta shiga yi ma Allah a zuciyarta na samun abin da bata yi tunanin samu cikin sauƙi ba. Sai gashi Allah ya bata ba tare da an ɗauki wani dogon lokaci ba. A wannan yanayi ji take kamar ta haɗiye Nurais ɗin gaba ɗaya ta huta saboda tsabar yadda take jin shi a zuciyarta. A ɓangaren Nurais kuwa addu'a yake a zuciyar shi Allah ya maye mishi gurbin son Aira da na Aima. Haka nan yake jin mugun tausayinta, musamman da ya ga irin farin cikin da ke shimfiɗa a fuskarta saboda haƙurin da ya bata da lokacin shi. Zuciyar shi har yanzu Aira take so, amma yana ƙoƙarin ganin ya manta da ita kamar yadda Anti Juwairiya ta ce. Tsit ɗakin yayi, kowa da abin da yake sakawa, har ya kammala bata abincin da kanshi ya tattara dishes ɗin ya maida su akan tiren. Shiru suka yi babu mai cewa komai har suka ɗauki ɗan lokaci kafin Aima ta tashi tana faɗin, "Ya Nur, bar na barka ka kwanta, naga kamar bacci kake ji." Tashi shi ma yayi, "Sai dai idan ke kike jin bacci, amma ni bana ji. Gani nayi kana ta faman lumshe ido." Dan buɗe idon yayi ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba. Ɗaukar tiren ta "Sai da safe ya Nur," ta faɗa tana juyawa ta nufi ƙofar fita. Bin bayan ta yana faɗin, "Bar na raka ki kicin." Ya fara raka ta ta ajiye tiren, sannan suka fito ya raka ta zuwa ɗakin su. Bakin ƙofar ɗakin ya tsaya, kallon shi ta yi fuskar ta ɗauke.
Da murmushi ta ce, "Ka tafi Nur, ka kwanta." "To," ya ce mata ba tare da ya motsa ba. Ganin yayi tsaye ne yasa ta ce, "Ko akwai abin da zaka ce min ne?" Girgiza mata kai yayi alamar a'a. "To kana son wani abu ne?" Shi ma girgiza mata kai. "Ya Nur, to ko wani abu na damun ka ne?" Still girgiza mata kai yana nufin jira nake sai kin shiga ɗaki tukun zan tafi. Murmushi ta yi tana sa hannu ta kama handle ɗin ƙofar ɗakin za ta buɗe. Da sauri ya jawo ta zuwa jikin shi, yayi hugging ɗinta sosai can ƙasa ƙasa ya ce, "Me yasa ba za ki kwana a tare da ni ba?" Faɗuwa gaban ta yi kamar wacce ta ji wani mugun abu. "Kin yi shiru, me yasa?" "A'a ya Nur, saboda me? Su Fatima za su ga ban dawo ba, dole za su ji inda na kwana." "Ina ruwanki da su wata Fatima? Fatimar ma da tana can tare da ya Abdallah. Please, a'a ni dai ya Nur, shikenan, ba zan takura ki ba, sai da safe," ya faɗa yana raba jikinsu. Dama ya faɗi hakan ne dan kawai ya ƙara wanke kanshi a wurinta. Dukar da kai ta yi tana avoiding eye contact ɗin shi. "Sai da safen," ta faɗa. "Okay, Allah ya tashe mu lafiya," ya faɗa. Juyawa ta yi ta nufi ƙofar, har ta buɗe za ta shiga ta dawo. Zuba mata ido yayi yana kallon ta. Matsowa ta kusa da shi, bai yi aune ba ya ji saukar sun bata a saman kumatun shi. Da gudu ta shige ɗaki tana dariya. Murmushi kawai shi ma yana shafar kumatun shi. Juyawa ya bar wurin, fuskar shi ɗauke da murmushi, yana mamakin Aima, dama har haka take son shi bai sani ba. Fatima a jere suka fito daga bedroom ɗin Abdallah. Abdallah na riƙe da tiran da ta kai mishi dinner yayin da Fatima ke kusa da shi. Tafi suke suna hira cikin shauƙin soyayya. Fatima sai sakin murmushi take yayin da Abdallah ke bata labari har suka isa kicin. Sink suka nufa, ajiye tiran yayi sannan ya kunna tap ya wanke hannun shi. "Ni ma ka wanke min," Fatima ta faɗa tana miƙa mishi hannunta. Murmushi yayi yana kama hannun nata ya shiga wanke mata, sai jujjuya hannun yake a ruwa kamar mai wanke dishes. Kwanto da kanta ta yi saman bayan shi. "Ya Abdullah, wai dishes kake wankewa da hannu nawa ne? Gani na yi hannun duk yayi baki, shine nake saɓe miki shi da ɗaurayewa." Dariya ta yi tana faɗin, "Kai ya Abdullah, hannun nawa ne yayi baki? Eh mana, kamar kina aikin charcoal." Fashewa ta yi da dariya tana janye hannun. "Wallahi ya dakta wasa kake, hannun nawa ne kamar ina aikin charcoal?" "Eh mana, ke ba fa wasa nake ba." "To shikenan, bana son wanki, bar min shi a haka. Wannan ne kuma baki isa ba, sai na mai da shi yadda nake son ganin shi," ya faɗa yana sake murza ma hannun soap. Murza 'yan yatsun ya shiga yi kamar yana mata massage. Lumshe ido ta shiga yi tana sake kwanciya saman bayan shi. "Ya Abdullah, bacci nake ji." "Okay," ya faɗa yana kunna tap ya wanke mata hannun. Tashi ta yi tana miƙewa sosai, sai lumshe ido take. Hannunta ya je yana faɗin, "Mu je ko?" Ficewa suka yi daga kicin ɗin. Fatima duk a tunaninta ɗakin su zai raka ta. Sai da ta ga ya kama hanyar ɗakin shi ta ɗan dakata tana faɗin, "Ya Abdullah, ba za ka raka ni ɗaki ba?" Juyawa yayi yana kallon ta. "Wani ɗakin?" ya tambaya. "Ɗakin mu mana." Matsowa yayi gabanta ya tsaya. "Ban gane ba." "Bacci na ce maka ina ji, ka raka ni bedroom ɗin mu nake nufi." "Okay, dama wai kina nufi na raka ki ɗakin ku ne?" "Eh mana," ta faɗa tana wani turo mishi baki. Jinjina kai yayi yana faɗin, "Okay." Ya ɗan ja hannun rigar shi ya shiga tattarewa. Fatima dai ta zuba mishi ido tana kallon shi. Yana gama tattare hannuwan, bata yi aune ba ta ji yayi sama da ita. Zaro ido ta yi tana faɗin, "Please ya Abdullah, ka sauke ni, kar wani ya zo." "Babu wanda zai zo, rage miki nisan tafiyar zan yi," ya faɗa yana juyawa da ita. Hanyar ɗakin shi ya nufa da ita. A ruɗe ta ce, "Ya dakta, ɗakin mu fa nake nufi." "Nan ma ɗaki ne, ba daji ba." Magiya ta shiga yi mishi akan ya sauke ta, za ta tafi da kanta. Bai saurare ta ba, ya nufi ɗakin da ƙafa, ya tura ƙofar part ɗin ya shiga da ƙafan, ya mai da ƙofar ya rufe. Har time ɗin Fatima bata daina cewa ya sauke ta ba. Banza yayi da ita kamar ma ba da shi take magana ba. Bedroom ɗin shi ya nufa da ita, a saman bed ɗin shi ya sauke ta. Da sauri ta tashi tana faɗin, "Ya Abdallah, dan Allah ka bar." Hannu ya ɗaura a saman labbanta yana faɗin, "Ki min shiru ko na ɓata miki rai, saboda cinye ki zan yi idan kin kwana a nan ko?" Haɗiye maganar da ta yi niyyar faɗa ta yi. Tashi yayi daga saman bed ɗin ya nufi ban ɗaki. Turo baki Fatima ta yi ƙasa ƙasa tana faɗin, "Yanzu gobe me zan ce masa Aima idan suka tambaye ni inda na kwana?" Surutai ta yi tana ƙare ma bedroom ɗin kallo. Wannan ne karanta na farko da ta taɓa shigar shi. Kwanciya ta yi saman gadon tana fuskantar ƙofar ban ɗakin. Bayan kamar minti 10 ta ji alamun buɗe ƙofa. Da sauri ta ja blanket ɗin da ke kan gadon ta rufe jikinta har fuska. Ta cikin blanket ɗin take satar kallon ƙofar. Fitowa Abdullahi ya ƙugun shi ɗaure da tawul, jikin shi sai zubar da ruwa yake. Cikin ɗakin ya ƙaraso yana kallon kan gadon. Murmushi ya yi ganin ta wani duƙunƙune cikin blanket. Dressing mirror ɗin shi ya nufa. Lotion ya shafa ma jikin shi kafin ya ɗauki turare ya feshe jikin shi. Daga cikin blanket ɗin take satar kallon shi tana sakin murmushi. Yana kammala abin da zai yi, wardrobe ya nufa. PJ ya ciro daga cikin jerin kayan. Shirt ce mai kama singlet, ƙirjin rigar a buɗe yake, sai short iya gwiwa. Wani turaren ya ɗauka cikin wardrobe ɗin shi ya fesa ma kayan. Zura kayan shi ya shiga yi a jikin shi. Jan blanket ɗin ta yi ta rufe fuskar ta, sai raba ido take cikin blanket tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Bata san da ƙarasowar shi kan gadon ba, sai ji ta ya yaye blanket ɗin da ta rufa. Baki ta buɗe za ta fasa ƙara dan bata yi tunanin shi ba ne, musamman da ta ga duhu saboda kashe light ɗin ɗakin da yayi. Da sauri ya sa hannun shi ya toshe mata baki, sai tunkunnenta ya matso yana faɗin, "Kin cika tsoro, babe." Shiru ta yi bata ce komai ba, sai Zara ido take, hannu ya sa zai yaye hijab ɗin da ke jikinta. "Baki jin zafi ne zaki kwanta da hijab?" Ya faɗa yana cire hijab ɗin daga jikinta ya ajiye ta a gefe. Rintsa ido yayi, sai wani ɗan noƙewa take ita a dole kunyar shi take ji. Murmushi kawai yayi yana kai bakin shi saitin kunnen ta, raɗa yayi mata a kunnen, da sauri ta faɗa jikin shi tana kankame shi. Murmushi yayi har da haƙoran shi suka bayyana. Blanket ya ja musu. Ai tun tana jiran Fatima ta dawo dan ta sanar da ita yadda suka yi da Nurais har ta gaji ta kwanta ta bari sai gobe da safe sa yi magana. Fina zaune take kan sallaya a bedroom ɗinta. Sallah ta gama, tun da ta kammala sallah take zaune kan sallaya ta zuba uban tagumi, ga hawaye na zarya bisa kumatunta. Anti Zainab ce ta farka za ta tafi toilet, ta hango Fina zaune ya sa ta nufe ta. Haska ta ta yi da fitilar wayarta da ke hannunta. "Fina, lafiya kike? Me ke damun kike kuka?" Anti Zainab ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen, ƙaƙalo murmushi ta yi tana faɗin, "Ba komai anti." "Ya zaki ce ba komai bayan ga komai nan a fuskar ki? Faɗa min me ke damun ki kike kuka." "Babu komai anti." "Ƙarya zaki yi min ko Fina?" Girgiza mata kai alamar a'a. "Ke kika sani, je ki can, damuwa ta kusa kashe ki tunda ba mu isa mu san abin da ke damun ki ba," Anti Zainab din ta faɗa da alamun ranta ya ɓaci. Kuka Fina ta fashe da shi sosai. "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, ba wai na ki faɗa miki ba ne, babu abin da ke damuna." "Shikenan, tashi ki je ki kwanta." Tashi ta daga saman sallaya ta nufi kan gadonta. Da kallo kawai Anti Zainab din ta bi ta har ta hau kan gadonta ta kwanta. Da hijab din jikinta ta kwanta, gashi ta wani ture guri ɗaya. Girgiza kai kawai Anti Zainab din ta yi tana nufar toilet din. Washe gari kuwa ana fara kiran sallar asuba ya farka, buɗe idon shi yana kallon silin, ya ɗan ɗauki mintoci a haka kafin ya tashi zaune. Kallon gefen shi yayi, Fatima har time din ita ba ta tashi ba, sai sharar baccin ta take hankali kwance. Dan rintsa ido yayi ya sake buɗe shi a kanta. Side smile yayi yana sa hannu ya shafa gefen fuskar ta, zuba mata ido yana kallon ta kamar ya samu TV na tsawon mintuna. Dan rankwafowa yayi saitin fuskar ta sosai, ya matso da fuskar shi a tata kamar zai haɗe su wuri ɗaya. Numfashin su ne ya shiga haɗuwa da na juna. Murmushi ya sake yi yana sake kallon ta. Ɗayan hannun shi ya sa yana shafa bayanta, a hankali ya shiga kiran sunanta. Mutsu mutsun ta shiga yi, zuba mata ido yayi har ta buɗe idonta akan fuskar shi. Murmushi yayi yana kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta maida idonta ta rufe tana sakin murmushi. Shafa fuskar ta yayi yana faɗin, "Lokacin sallah yayi." Buɗe ido ta yi tana kallon shi. Ɗaga mata gira yayi, turo mishi baki ta yi tana juyawa za ta kalli gefe. Da sauri ya dawo da fuskar ta saitin tashi. "Ki tashi, time ɗin tafiya fa." "To ai kai ne ka hana ni tashi." Dan zaro ido yayi yana zame hular kanta. Gashin kanta ne ya shiga shafawa a hankali yana wani lumshe ido. "Yaushe na hana ki tashi? Ya Abdallah, ko yanzu abin da kake kenan? Dan Allah ka tashi, ni ma na tashi. Kai fa ka ce time na tafiya." Cusa fuskar shi yayi cikin gashin kanta yana shakar kamshin da kan ke fitarwa. Fatima gabanta ne ya dan faɗi dan wannan salon na Abdallah, ta kasa gane ma kanshi. Bata gama fita daga wannan mamakin ba ta ji hannun shi na yawo a ko ina a jikinta. Jikinta ne ya fara rawa, hannunta ta sa saman kanshi, cikin rawan murya take faɗin, "Ya Abdallah, please ka daina, lokacin sallar na tafiya fa." Shiru yayi kamar baya jin me take cewa, ba tare da ya daina abin da yake ba. Ganin abin nashi ba na ƙare ba ne yasa ta fashe mishi da kuka, dan dole ya dakata da abin da ya kwanto ta yayi ya ɗora kanshi saman wuyanta. Saukar numfashin shi ta ji a saman wuyanta da zafi, ga jikin shi na ɗan rawa. "Ya Abdullah, ka tashi," ta faɗa tana shafa goshin shi da ke fitar da gumi. Lamo yayi ba tare da ya ko motsa ba. "Ya dakta, baka lafiya ne?" Still shiru yayi, bai ce ƙala ba, bai kuma motsa ba. "Please ya dakta, ka tashi ka je sallan." Magana ta mishi akan ya tashi amma ko motsi bai yi ba. Wayar shi ce da ke kan bedside drawer ce ta fara ringing, har wayar ta ƙaraci ringing ɗinta ta tsinke, bai motsa ba. Kiran ne ya sake shigowa, hannu ta zura a hankali ta jawo wayar. Kallon screen ɗin wayar ta yi, sunan Shazim ta gani. "Ya Shazim ne ke kira. Na san suna ƙasa suna jiran ka ku je sallah, dan Allah ka tashi ka je." Hannu kawai ya miƙa ya amshi wayar. Picking call ɗin yayi yana kara wayar a kunne. Muryar Shazim ce ta bayyana a wayar yana faɗin, "Wai lafiya kake? Tun ɗazu muna main falo muna jiran ka." Shiru Abdullahi ba tare da ya ce mishi komai ba. "Magana nake fa, kayi min shiru," Shazim ya faɗa. Rejecting kiran yayi yana tashi zaune, idanun shi a lumshe, bai ko kalli inda Fatima take ba, ya nufi toilet. Shiru ta yi tana mamakin me ke damun shi, dan ita ta san lafiya suka kwanta amma yanzu ya tashi sai a slow. Sauka yayi daga kan gadon, hijab ɗinta da ke ajiye gefe ta ɗauka ta zira ta fice daga part ɗin gaba ɗaya. Abdallah ya kai tsawon minti 10 cikin toilet kafin ya fito, ƙugun shi ɗaure da towel da alama wanka ya. Jikin shi duk a sanyaye yake kallon gadon yayi, ya ga wayan babu kowa, juyawa kawai yayi ya nufi wardrobe ɗin shi. Shirt ya ɗauka da jallabiya ya zira a jikin shi. Towel ɗin da ya fito da shi akan gado ya bar shi, ficewa ya daga ɗakin. Ko da ya isa main falo bai samu su Shazim ba, sun gaji da jiran shi har sun tafi. Ficewa ya nufi masallacin. A zaune ta sami su Sa'ada kan sallaya, ciki ciki ta yi musu sallama da wani irin sauri suka juyo suna binta da ido kamar yau ne suka fara ganin ta. Ɗauke kai ta yi kamar bata gansu ba. Toilet ta nufa, wanka ta yi da alwala, tana fitowa wardrobe ɗinsu tana nufa. Yar gown ta ɗauka iya gwiwa kamar wacce ta cire ta zira a jikin.
Jiki. Hijab ɗinta da ta shigo da ita ta maida wurin da Safa ta tashi ta zo ta kabbarta sallah. Tashi Sa'ira suka yi suka koma kan gado. Aima ce bata tashi ba, ta zuba ma Fatima ido. Aima ta har ta sallame sallah. Hararar ta Fatima ta tana faɗin, "Wai na ci ban biya ba ne?" Murmushi Aima ta tana faɗin, "Shine jiya kika shanya ni ko ke? Wallahi laifin ya Abdullah ne, shi ya hana ni dawowa, ba wani na. Ke ce dai kika ki dawowa, na san ya Abdullah ba zai riƙe ki ba. Ke na ma je na zauna 'yan rainin hankali," Fatima ta faɗa tana dalla ma Aima harara. Murmushi Aima ta tana faɗin, "Faɗa min na ji, me yasa kika kwana a wurin shi?" "Wallahi Aima, ki fita daga ido na na rufe." "To na ji, dama ina ta so na baki labarin ya muka yi da ya Nur ne." "Yauwa, ina jin ki, ya kuka yi da shi?" Gyara zama Aima ta yi har ta buɗe baki za ta bata labarin yadda suka yi da shi. Wayar Fatima ta fara ringing. Tashi Fatima ta yi ta nufi wayar tana faɗin, "Ina zuwa." Ɗaukar wayar ta yi tana nuna sunan mai kira. Joy shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin. Murmushi ta yi tana picking call ɗin haɗi da faɗin, "Ya dakta, ka dawo ne?" Da wata irin murya da ke nuna rashin ƙoshin lafiyar da yake ciki ya ce, "I need coffee, please." Ɗan faɗuwa gaban ta yayi jin yadda ya yi magana. A ɗan ruɗe ta ce, "Ya dakta, lafiya kake?" A hankali ya ce, "I'm okay." Yana faɗa ya rejecting kiran. Fatima gabanta sai faɗuwa yake, a ranta sai faɗin ya Allah take. "Sis, lafiya? Waye ne?" Aima ta faɗa tana ta nufo Fatima. "Ya Abdallah ne," Fatima ta bata amsa. "Lafiya dai kun?" A lafiya lau, bari na kai mishi kofi na dawo. Anya kofi yake so ko dai?" Aima ta faɗa tana ɗage mata gira ɗaya. Harara Fatima ta dalla mata tana faɗin, "To uwar 'yan fassara, ni dai sai na dawo." Murmushi Aima ta tana faɗin, "Okay, sai kin dawo," Aima ta faɗa. Ficewa Fatima ta yi daga ɗakin ta nufi kicin. Shaf shaf ta haɗa mishi kofi a tiran ta ɗora mug ɗin ta fice daga kicin ɗin. Tsit gidan yake, kowa yana bedroom ɗin shi. Bedroom ɗin Abdallah ta nufi. A hankali ta tura ƙofar falon shi ta shiga, babu kowa a falon, hakan yasa ta nufi bedroom ɗin shi da tiran a hannunta. Tura ƙofar bedroom ɗin ta yi ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Duhu ɗakin, kiran sunan shi ta yi a hankali tana nufar switch ɗin ɗakin, kunna light ɗin ta yi, ɗakin ya gauraye da haske. Gabanta har sai da ya faɗi ganin Abdallah kwance saman gado, daga shi sai short, ya takure wuri ɗaya, jikinsa sai fitar da zufa yake. Fan ɗin ɗakin ta kalla da AC, duka babu wacce ba ta aiki a cikinsu. Karasawa ta yi kan gadon, saman side drawer ta ajiye ta, hawa ta yi saman bed ɗin, hannu ta kai ta ɗago da fuskar shi, jijiyoyin kan shi duk sun fito waje ruɗu-ruɗu, idanun shi a limshe suke. "Ya dakta, me ke damun ka ne?" Ta kira sunan shi kamar za ta fashe da kuka. Hannu ta kai saman wuyan shi dan ta ji ko akwai zazzaɓi. Sanyi ta ji, babu alamar zazzaɓi, sai zufa kawai da yake faman yi. "Ya dakta, babu zazzaɓi a jikinka, dan Allah ka yi min magana, ka faɗa min abin da ke damun ka, kaji? Ko na kira ya Shazimi ne?" Ta faɗa tana leƙa fuskar shi. Ko motsi bai yi ba, bai kuma buɗe idon shi ba. Janye kanshi ta yi da ta ɗora kan fulo tana faɗin, "Bar dai na kira ya duba ka." Da sauri ya riƙo hannunta, dakatawa ta yi tana kallon shi. Mai da kanshi yayi saman laps ɗinta, lumshe idanun shi ya sake yi. Zuru tai tana kallon shi. "Ya Abdallah, ka bari na kira shi kaji, sai ya baka magani." Shigewa ya jikinta sosai yana zura hannun shi cikin hijab ɗinta. Yar rigar da ke jikinta ya ɗaga, hannun shi ya ɗora saman flat stomach ɗinta. Shafa cikin nata ya shiga yi a hankali, wani irin yanayi yake ji a tare da shi mai wuyar fassarawa. Da sauri ta riƙe hannun shi tana marairaice fuska ta ce, "Please ya dakta, ka bari." Dan murmushi ya sa ya janye hannunta, sama yayi da hannun saɓanin ɗazu da yake shafa cikinta. Ɗan rikicewa Fatima ta yi, a duburburce ta shiga ƙoƙarin raba jikinta da nashi tana faɗin, "Ya dakta, please ka daina, zan je na kira ya Shazim ɗin ya duba ka." Jawo ta yi ta faɗa jikinsa. Ƙara Fatima ta saki saboda buguwa da kanta yi, shi ma ya matsa fuska yi alamar shi ma ya ji zafi. Murgino da ita ta koma ƙasa yana sama. Zuba mata ido yayi yana kallonta da idanun shi da suka canja launi kamar na mai ciwon ido. Ita kuwa sai zara ido take kamar wacce ta yi masarki ƙarya. Matsar da fuskar shi yayi saitin ta, numfashi ne suka shiga haɗuwa. A hankali ya kai bakinsa saitin kunnenta, cikin raɗa ya ce, "Me yasa kin cika tsoro ne, Fatima?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Please ya dakta, ka ɗaga ni na je na kira ma ya Shazim. Idan ya zo me zai yi min? Ba baka da lafiya ba? Kiran shi zan yi ya zo ya duba ka. Bana buƙatar shi a yanzu, babu abin da zai yi min. Baka son magani ne?" "Ina so mana idan zaki bani da kanki." "Ya dakta, ni ai ban iya ba da magani ba." "Wa ya ce miki?" Ya faɗa yana lumshe ido. Shiru tai tana raba ido ba tare da ta ce komai ba. "Kofin fa yana yin sanyi." "Na ƙoshi," shine kawai abin da ya ce mata. "Kai fa ka ce na kawo maka." "Eh, yanzu kuma mai kawowa kofi nake buƙata ba kofin ba." Wani irin tsoro ne ya ziyarci Fatima, cikin daburcewa ta ce, "Kamar yaya, dakta?" Idan shi da yake a lumshe ya buɗe yana kallon ta sosai, ya matsar da fuskar shi zuwa tata. Ciki ciki ya ce, "Kamar haka, my baby," ya faɗa yayin da yake haɗe bakin su wuri ɗaya ba tare da ya bari ta sake cewa komai ba. Wani mugun tsoro ne ya ziyarci Fatima lokacin da Abdullah ya haɗe bakin su, rawa jikinta ya fara. Hannu ta sa tana ture shi, amma ko gezau bai yi ba. Kissing ɗinta yake a zalame kamar wanda ya kwana da kwanaki bai samu abinci ba sai yanzu. Fatima tun tana ture shi har dai ta zuba sarauta Allah ido. Hijab ɗin jikinta ya shiga ƙoƙarin cirewa, na hankalinta ya sake tashi.
Da ƙarfi sosai ta shiga ture shi, amma duk a banza, sai da ya cire hijab ɗin. Kissing ɗin jikinta ya shiga yi tun daga saman goshinta har zuwa tafin ƙafarta. Sai ga Fatima ta yi lamo kamar ba ita bace take faman ture shi ba. Shiru tai tana karɓar saƙonnin shi. Ganin ta daina ture shi ne, cikin dabara ya zame hannuwan 'yan rigar da ke jikinta, sarrafa ta ya shiga yi ba da wasa ba, sai da ya tabbatar da ya kashe mata jiki ta sakankance da shi tukun ya kama hanyar mallakarta a matsayin halal ɗinsa. Nan fa ta birkice masa, kuka ta shiga yi tana kai mishi duka a jiki da roƙon dan Allah ya ƙyale ta. Roƙon shi take akan ya ƙyale ta, shi ma roƙon ta yake akan kar ta hana shi kanta. Kuka take sosai tana roƙon shi, shi ma roƙon ta yake kamar zai fashe da kukan, dan kwata-kwata baya cikin nutsuwar shi. Burin shi kawai ya samu abin da yake so. Shi kanshi bai taɓa tunanin ba zai kasa ɗaga mata kafa har zuwa lokacin da za su tare ba. Ya yi tunanin zai iya jurewa, amma ya kasa. A gefe guda kuwa bai fasa mata abin da yake ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.